Kuma dukkanmu kusan dama mun san shi. Malam Khidir Alhaji Adam ɗaya ne daga cikin matasan malamai wanda suke da'awa a wannan gari namu na Biu da kewayenta. Malam shine na'ibin imam, chief imam na masallacin Ali Biu da ke nan daura da secretariat na Biu Local Government. Kuma malam ya fara karatun shi ne a High Islam, inda bayan ya kammala kuma ya tafi Bokwalis ya karanta nazari da kuma yadda ake koyar da Larabci. Bayan ya kammala kuma ya tafi Ahmadu Bello, Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, can kuma ya karanta Larabci tsantsa, inda ya fito da daraja mafi kololuwa. Malam tun yana ɗan ƙarami an san shi mutum ne wanda yake inda ake karatu za ka gan shi a wurin. To gashi kuma har Allah ya kawo yanzu kuma su ne suke karantarwan, suke wa'azi, suke huɗuba da sauransu. Muna addu'a malam Allah ya ƙara albarka a rayuwa, Allah ya ƙara ɗaukaka da rufin asiri. Malam, ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba shi wuri ya fara fafatawa. Allah ya sanya albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa masu albarka da ke wannan masallaci na Biu Garga, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya ba mu dama don halartowa da kuma shiri na fuskantar watan Ramadan a ƙarƙashin karatu da ɗan uwa Malam Mai Umar Alkali Isa yake gabatarwa, wadda karatu ne ba ma nan amma kuma kamar da mu ake, wadda duk lokaci in muka hau muna ganin karatuttuka. Wannan karatuttuka kuma Allah ya sa masa albarka, wadda za ka ga mutane masu dama suna amfanuwa da wannan karatu lungu da saƙo. Wani ma baka san ana karatun ba, za ku haɗu da shi sai ya ce, "To, ya karatun da ake a waje kaza yau babu ne? Ya karatun da ake a waje kaza yau babu ne?" Amma za ka ga jama'an da suke saurare, ta yi wanda suke saurare a waje sun ninka su ninkin ba ninki. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam ƙarfin gwiwa, ya ƙara albarka da shi da masu zuwa su saurari karatu. Kamar yadda aka sani, an shirya wannan karatu ne akan fuskantar Ramadan. Lalle ya uwa masu albarka, idan muka ɗauko ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daki-daki, za mu fuskanci falala na watan Ramadan da falala na azumtan wannan azumi da za mu azumta, da dukkan wasu alfanu da za su kai mu zuwa ga alkhairi a wannan watan, za mu tarar da su a ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan muhadara mun kasa ta ne a taƙaice, wasu nambobi ne bai wuce daga 1 zuwa 10 ba, in lokaci ya ba da dama, in bai ba da dama ko kuma ko daga 1 zuwa 8 ko 7, abinda muka ambata sai mu yi addu'a Allah ya sa masa albarka, wala Allah malaman da za su zo ta'aliki kuma sai su ƙara fito mana da wasu abun a fili. Yayin uwa masu albarka, abu na farko, idan muka leƙa Alƙur'ani mai girma, za mu ga Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Baqara. Allah yana cewa, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran." Sai Allah ya ce, "Hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahr falyasum, wa man kana maridan Aw ala safarin fa iddatun min ayyamin.
Ya jefa
Allah madaukakin sarki yake cewa me ya kawo.